Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Jami'ar tsaro kashi na 31. Kuma har ga Allah ita Zaliha ba ta son abin da yake mata. Idan suka gama hira ta koma gida, haka za ki ga tana da mammatse jikinta ko kuma ki ganta kamar a takure. Amma kuma babu Asabe ba ta ba kula da wannan ba. Ita damuwarta ta ci kayan daɗi, a kawo mata banza ta kwasa. Haka kuma kullum idan ta je ta sha, wani lokacin Alhaji Tanko ya zo yana cewa ta kawo masa abinci. A nan ma ya ce sai ya rungume ta. Babu yadda ta iya take yadda kuma ya bata kuɗi wanda ya fi kuɗin abincin da ya ci, tunda ai dama a nan suka haɗu. Umma duk abin da suke yi kallon su kawai take yi. Tana jiyo babu Asabe domin wallahi wata rana kar ta zo tana cizon yatsa. Babu Asabe ce zauna a gaban wani malamin zaure. Bayan ya gama sauraron ta ya ce, "Mu dai kin san ba asiri muke ba, taimako muke, saboda haka ba zan gaji da faɗa miki ba." Baba Asabe ta ce, "Na sani malam." Ya jinjina kai ya ce, "Ungo wannan." Baba Asabe ta karɓa jiki na rawa ya ce, ta yi wanka da shi sau 3 a rana. Idan ta yi wanka ta yi sati tana wucewa ta gaban shagonsa. Da yadda Allah za ki ga abin mamaki da kafarsa zai zo ya ce yana son Zaliha. Baba Asabe ta washe baki ta ce, "Na gode malam." Malam, sai kuma ina so a ƙara kau da hankalin malam da kan ‘yarsa Amina. Ba na so kwata-kwata ya fahimci halin da take ciki. Da kuma shi yayan matar, wannan tunaninsa ba zai taɓa kawowa kan halin da yarinyar take ciki ba. Sai kuma mijin Amina, shi ma ina so ya ƙara tsananta yana musguna mata. Malamin zaure ya ce, "An gama." Ya ‘yan dabarinsa ya ce, "Ku ji an yi miki aikin ki Baba Asabe." Ta ƙara washe bakinta ta ciro kuɗi a haɓa zan da ta dare gaban malam, daga nan ta koma gida. Ranta fes tana jiran sakamako. Asalin labarin su Malam Auwalu da matansa biyu Asabe da kuma Maimuna. Malam Auwalu ya kasance almajiri ne, kuma almajiri ma na baban matarsa ta farko wato Asabe. An kawo shi almajiranci tun yana shekara 12 a nan ƙauyen Zaria, a nan ke karatunsa na allo. Sai dai ya koma gida da sunan hutu. Malam Auwalu mutum ne mai hankali da nutsuwa, dama tun yana ƙaramin sa. Shi yasa baban Asabe ya yarda da shi, har ya aminta da shi. Shi ne ma babban almajirinsa. A kwana tashi bayan 'yan shekaru baban Asabe wato Malam Mamman ya ce ya ba Auwalu auren Asabe. Duk da Malam Auwalu ya san Asabe, amma kuma bai taɓa jin santa a cikin zuciyarsa ba. Bai yi musu ba ya karɓa domin shi yaro ne mai biyayya a wannan lokaci. Bare kuma malaminsa ai bai cancanci ya musu da shi ba. Asabe da aka faɗa mata ta ji daɗi domin ita dama tana son shi. Kawai dai ba ta taɓa nunawa ba ne ba. Duk da har suka yi aure bai taɓa zuwa gurin ta zance ba. Bayan shekara 2 aka yi bikin su. Bayan an yaye Malam Auwalu ya zama malami shi ma. Yana ɗan sana'arsa da kayan masarufi. Haka da aka yi amarya Asabe gidan mijinta da ke cikin ƙauyen. Tana nuna Malam Auwalu soyayya, shi ma ba laifi yana kulawa da ita tunda amana aka bashi. Kuma ma ai matarsa ce, zance wani baya son ta ma ai bai taso ba tunda har ya karɓi aurenta. Kuma ko da wasa bai taɓa nuna Asabe ƙiyayya ba, duk da ba ita ce zaɓinsa ba. Haka dai suke zaman su da Asabe lafiya lau, babu wani tashin hankali sai abin da ba a rasa ba tsakanin miji da mata. Ba cika shekara ba, babu Asabe ta haihu aka sami yarinya mace, aka sa mata suna Lawisa. Bayan shekara 2 kuma ta ƙara haifan mace aka saka mata Bilkisu. Bilkisu tana da shekara 1.5. Malam Auwalu ya haɗu da Umma a cikin garin Zaria, domin a nan yake kasuwancinsa. Umma ce kaɗai macen da ya taɓa so a rayuwarsa. Haka da ya je gidansu Umma tambayar izini aka bashi, ya fara zuwa zance. Suka fara soyayya da Umma kamar babu gobe, kuma har lokacin Asabe bata sani ba. Malam Auwalu ya tura iyayensa suka je tambayar masa auren Umma. Take a wajen aka bashi ita aka sa rana wata 2. Ya koma gida, baban Asabe ya fara samu ya faɗawa, wato Malam Mamman. Bai yi musu ba illa farin ciki da ya saka masa albarka, sai ya dawo gida ya faɗa wa Baba Asabe. Baba Asabanka ta tsalle ta dare ta ce wallahi babu wanda ya isa mata kishiya. Ita kaɗai ce a gidan mijinta Malam Auwalu, domin ita kaɗai aka yi shi. Malam Auwalu kuwa ya ce bata isa ba domin aure babu fashi. Baba Asabe ita kuma ta ce bai isa ya aure ba domin a rayuwa ta tsani kishiya. Asabe irin matan nan ne masu bala'in kishi. A taƙaice da ranar Baba Asabe bata bar Malam Auwalu ya rintsa ba saboda musibar da ta kunna masa ranar, don Baba Asabe babu laifi akwai musifa. Sai da suka kusan sati suna abu ɗaya. Baba Asabe tana masa tijara kala-kala. Ganin ba zai fasa ba ya saka ta ta tare kayanta da yaranta ta tafi gida. Bayan ta je, babanta ya tambayi babarta me ya kawo ta gida, ta faɗa masa. Ai kuwa kan Baba Asabe da faɗa ya mata kaca-kaca. Ya mata tas ya ce kuma a yau ba sai gobe ba. Ta tattara kayanta da yaranta ta koma gidan mijinta. Baba Asabe ta sa kuka. Haka dai ta tattaro kayanta suka koma gida. Malam Auwalu bai san ta yi yaji ba, daga ranar ta ƙara cin ɗamarar kunnawa Malam Auwalu wuta akan ya fasa auren. Amma ko kaɗan bai fasa ba. Haka da kullum suna cikin tashin hankali aka ci gaba da gurgura har lokacin biki yayi. Aka kawo Umma gidan Malam Auwalu aka saka ta a ɗaya daga cikin ɗakunan da ke cikin gidan. Domin dama ɗakuna biyu ne. Washi gari Malam Auwalu ya haɗa su waje guda yi musu nasiha. Sannan aka raba kwana. Kowace kwana bibbiyu za ta yi. Idan Umma ta cika sati ɗaya, Ai da Asabe ta ga Umma kyakkyawar gaske da ita, yasa ta ƙara cin ɗamara kunno Malam Auwalu wuta a gidan. Kullum cikin masifa take da Umma. Ta dinga takalarta da faɗa, ita dai Umma ba ta kula ta. Don mace ce mai haƙuri. Malam Auwalu ya yi mata faɗa, amma ta bayan kunnen ta yake wucewa. Domin kamar zuga ta yake yi. Ganin abin na Asabe gaba yake ya saka yanke shawarar zai faɗa mahaifinta ko Allah zai sa shi ta ji maganarsa. Domin wallahi saboda mahaifinta kawai ya sa bai saki Asabe ba, yake ɗaga mata ƙafa. Da mahaifinta ya ji wannan magana ransa ya ɓaci, domin dama ya san Asabe masifaffiya ce ba ta jin magana. Malam Mamman da kansa ya tako ya zo gidan yawa Asabe kaca-kaca. Ya ce kuma idan ta ƙara sai ya sa yayinta ya zo har gida ya mata dukan tsiya. Sannan ya sa Malam Auwalu ya sake ta. Baba Asabe duk cikin kashin da babanta ya mata, babu wanda ya fi ɗaga mata hankali irin wai Malam Auwalu ya sake ta. Allah ya gani tana matuƙar son mijinta. Ba za ta bari ta rasa shi ba. Wannan faɗin da Malam Mamman ya zo yau Asabe ya saka ta shiga hankalinta. Ta daina shiga harkar kowa a gidan daga ita sai yayinta. Haka dai suke zaman kurame a gidan bayan an yaye Bilkisu. Asabe ta ƙara samun wani cikin. Bayan watanni 3 haka ita ma Umma ta samu nata cikin. Ai fa Asabe ganin wannan ciki na Umma ya saka ta ɗaga hankalinta. Amma bata nuna wa kowa ba. Bata ba kowa ya fahimta ba har Asabe ta haihu. Wannan karin ma dai mace ce, domin Allah ya gani ta sukare da namiji za ta haifa. Aka saka wa yarinya Mardiya. Ganin Umma ce za ta haihu, tunda ita ta haihu, nan fa hankalinta ya ƙara tashi. Don fargabar ta ɗaya, kada Umma ta riga ta haihu ɗa namiji a gidan Malam Auwalu. A taƙaice da hankalinta bai kwanta ba sai da ta ga Umma ta haifi ƴa mace, sai ta sassauta wa ranta. Domin ita dama don kada Umma ta haifi ɗa namiji ne shi yasa ta tada hankalinta. Ranar suna aka saka wa yarinya Amina. Kuma kenan Mardiya sai Amina ce. Haka suka ci gaba da renon 'ya'yansu, Asabe da Maimuna. Ita Asabe tana da 3, ita kuma Maimuna tana da 1. A kwana a tashi babu yawa wurin Allah. Har da su Amina suna girma. Gefe ɗaya kuma su Lawisa su ma sun fara tasawa. Amina tana girma tana ƙara kyau ne, domin gaba ɗaya kamannin Umma ta ɗauko. Wajen kyawu, fari, gashi, ido da sauransu. Ga Malam Auwalu shi ma yanda yake nuna wa Amina so kamar me. Don baya iya ɓoyewa a ko ina ne, ko da kuwa a gaban Asabe ne. Gani haka ya saka Umma ce masa ya daina haka, don babu daɗi tun kafin Asabe ta farga. Ai duka su ma sauran 'ya'ya ne. A gaban ta sai ya ci ya daina, amma kuma bai fasa ba. Tun babu Asabe bata farga ba, har dai ta farga. Nan babu Asabe ta dinga masa masifa tana. Yana nuna bambanci sai Allah ya saka mata. Malam Auwalu bai ce komai ba, ganin haka ya saka ita ma Umma ta ƙare masa magana. Ya nuna mata ya daina, amma fa bai daina ɗin ba. Domin za mu iya cewa sanda Malam Auwalu yake yi wa Umma, shi ya shafi ‘'yarta. Baba Asabe tana hankalci da shi, ta ga bai daina ba. Nan ma ta dinga masifa tana tsine wa Umma akan ta shiga tsakaninta da Malam Auwalu, wallahi ba za ta ƙyale ta ba. To tun daga nan fa Baba Asabe ta ɗaura ɗamarar ganin Maimuna ba za ta taɓa samun farin ciki ba a rayuwarta, daga ita har Amina. A nan ne za mu iya cewa tsanan da Baba Asabe take wa Umma ta samu asali. Haka da gidan Malam Auwalu suke ci gaba da rayuwa, yau da daɗi gobe aka san haka. Har dai Allah ya hore masa ya sayi fili a cikin garin Zaria, inda a nan yake kasuwancinsa domin zirga-zirgar da yake da ƙauyensa zuwa Zaria ai ta yi yawa. Da aka yanke hukuncin ya sayi fili kawai ya yi gini. Bayan ya sayi fili ya fara ginawa a nan garin Zaria, unguwar Tudun Wada, layin transformer. Nan da nan Allah ya buɗa masa ya fara gini. Bayan 'yan watanni Allah ya bashi ikon kammala gininsa, ya tattara iyalansa suka koma Zaria. Haka suka ci gaba da rayuwa bayan an yaye su Amina da Mardiya, sai Allah ya kuma ba Baba Asabe ciki. Bayan wata 3 ita Maimuna sai Allah ya ƙara bata ciki. A wannan karan ma Baba Asabe dai ta suka samun ɗa namiji. Sai da Allah me yi, ya macen dai ya ƙara bata. Ranar suna yarinyar ta suna Zaliha. Aka yi taron suna aka watse. Baba Asabe sai hankalinta ya koma kan cikin Maimuna. Akan me za ta haifa? Domin ko kaɗan ba ta so a ce Maimuna ta haifi ɗa namiji, ita kuma a ce ba ta haifa ba. Haka dai kullum hankalinta a tashe yake na ganin me Maimuna za ta haifa. Bayan watanni 3 da haihuwar Zaliha again, ita ma Umma ta haifi ita mace. To fa, sai a lokacin Baba Asabe ta saki ajiyar zuciya da take ta da riƙe ta a can ƙasan zuciyarta. Ita ko Umma babu abin da ya dame ta. Ita haka gabanta kawai take yi, duk wanda Allah ya bata tana son kayanta. Ranar suna yarinya ta ci Zainab. Sunan baban Malam Auwalu kenan wacce ta rasu tuntuni. Na bala'i ya ƙara tashi a wajen Baba Asabe ta ce, Malam Auwalu san bai kyauta mata ba. Don me saka a gidan Maimuna sunan mahaifiyarsa? Mugu ne shi, azzalumi ne mara adalci. Ita da ta fara haihuwa, ai kamata ya sa sunan mahaifiyarta sa a cikin 'ya'yanta, shine bai sa ba. Dan zalunci, sai da jira Umma ta haihu sannan ya saka, saboda son kai irin nasa da nuna bambanci. Malam Auwalu bai kula ta ba, don ya mata uzuri, kuma ɗaga mata kafa kawai yake saboda wani dalili. Haka ma Umma. Haka Baba Asabe ta yi ta masifa kamar ta baki. Masifar yau daban ta gobe daban. To tun daga nan Baba Asabe ta ɗaura Umma da 'ya'yanta karin tsana. Ta kuma ɗauki aniyar sai ta ɗanɗana wa Maimuna baƙin cikin da ta ɗora mata na shekaru da kuma son kan da Malam Auwalu yake nuna wa 'ya'yanta. Yake fifita 'ya'yan Maimuna akan nata 'ya'yan.
Gashi kuma bugu da ƙari yadda har yau Malam Auwalu baya ɓoye iya soyayyar da yake yi wa 'ya'yan Maimuna. Wannan baƙin cikin da take shaƙa shi sa ta ji ba ta taɓa bari ta yafe wa Maimuna ba. Dole sai ta sabauta rayuwar 'ya'yan Maimuna. Ta ɗaura Maimuna kuma baƙin ciki da ita da farin ciki har abada. Haka rayuwa ta fara nisa. Yaran Baba Asabe, Lawisa da Bilki sun fara tasawa. Domin makaranta suna zuwa. Suna matakin firamare sai su Amina da aka saka su a rafin aji. Kuma har yau babu abin da ya sauya na ɗaya daga cikin halayen Baba Asabe. Sai ma wasu sababbi da ta ƙaro. Shi Malam Auwalu mutum ne mai kawaici. Bai kuma kawaicin ma ita yake yi wa ba'a. Saboda baban Asabe kawai yake yi wa Asabe. Saboda mutumin kirki ne. Ko dan saboda shi ba zai saki Asabe ba. Saboda a hannunsa ya taso har kuma ya ɗauki ‘yarsa ya bashi. Da haka darajar mahaifinta kawai take ci. Tunda shi mutumin kirki ne. Amma wallahi da ba dan haka ba da tun ya jima da sakinta. Don masifar da take takalar Maimuna da ita ya ishe shi. Bugu da ƙari Maimuna ma tana hana shi. Shi sa kawai yake rabuwa da ita. Shi wallahi har mamakin irin halin Maimuna yake yi. Don mace ce mai haƙuri da kawaici. Duk cin kashin da Asabe take mata ba taɓa daga ido ta kalle ta ba bari ta rama. Kuma hakan da take ba ƙaramin ƙara kima da mutunci take a idanuwansa ba. Amma duk da haka Baba Asabe bata fasa takalarta da masifa ba. Ko kaɗan bata taɓa ƙaunar 'ya'yan Maimuna ba. Kuma ba ta bari 'ya'yanta su je wajen 'ya'yan Maimuna. Ballantana su haɗu ko kuma su yi zumunci. Haka dai Maimuna da Malam Auwalu suke haƙurin zama da ita. Gefe guda kuma Baba Asabe tana ta kulafacin ta samu ciki ta haifi ɗa namiji. Amma shiru har Nana da Zaliha suka kai shekaru 6 a duniya. Amma shiru kake ji. Sai mace kawai da Allah ya bata cikin a wannan lokaci. Nan fa hankalin Baba Asabe ya ƙara tashi. Ta ta sukarin samun cikin amma shiru. Tun tana ɓoyewa har ya fito sarari kowa ya gane. Amma ita hakan bai wani dame ta ba. Ita kawai burinta ta samu ciki ta haifi ɗa namiji. Kada Umma ta riga ta haihuwa ɗa namiji. Ko kuma a zo ita ba ta haifi ɗa namijin ba. Haka ta saka rai da samun cikin amma shiru. Ita kan Umma babu abin da ya dame ta. Amma fa duk tana hankalce da ita. Baba Asabe ta fatan cikin Umma ya zube ko kuma ta haihu bare. Da kuma addu'ar in ma ya zo da ran to mace ce. Nan ta ƙara himma wajen addu'ar ta. Cikin ikon Allah kuma Umma ta haifi ɗa namiji. Nan Baba Asabe ta kasa ɓoye damuwarta kamar ta hauka haka ta ji a wannan lokaci. Domin sai da jinin ta ya hau saboda fargaba da kuma damuwa. Haka ta kwanta jinya kuma duk sun san akan me take jinya. Shi ma na Awalu mamaki ma ta bashi wallahi. Duk da yana son haihuwar ɗa namiji amma wallahi idan Allah bai bashi ba zai gode masa ya rungumi wanda ya bashi. Domin wani yana nan yana nema bai samu ko ɗaya ba. To kuma shi tunda Allah ya bashi ba sai ya gode masa ba. Nan gaba sai ya ƙara masa wani. Sai da yaron tunda aka haife shi bashi da cikakkiyar lafiya. Limoniya ce da shi. Haka suke ta yawon asibiti neman masa magani. Har ya ɗan samu sauƙi. Amma wanda ya fi su san shi ya karɓe abinsa. Watan sabi ya rasu. Ai Baba Asabe kamar wacce aka yi bishara da gidan aljanna. Lokacin da yaron nan ya rasu domin shi ma sunan baban Umma ya sa masa. Kai sai da ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda farin ciki. Ta yi rawa ta yi juyi. To fa daga nan ne Allah ya tsaida musu da haihuwa. Daga ita har Maimuna kuma duk da haka Malam Auwalu bai damu ba domin Allah bai bashi ɗa namiji ba. A kwana tashi babu ya auren Allah haka dai kwanaki suke ta shuɗewa, satuttuka suna wucewa, watanni suna miƙawa, shekaru suna kusantowa, har su Lawisa suka fara girma, ita da Bilkisu suka zama 'yan mata. Baba Asabe ta fara kasa musu tallan abinci zuwa tasha domin sun daina zuwa makarantar boko da ta Arabi. Ta da aka musu dukan rashin zuwa makaranta, Baba Asabe ta hana su zuwa. Ta ce ba jakai ba ne yayanta za a dinga duka saboda wata boko, bokon banza bokon wafi da ba kuɗi bokon take bayarwa ba, gara ta ɗora musu tallata mori 'ya'yanta. Dalilin dukan nasu ma saboda sun yi fashi lokacin suna primary 6. To tun daga nan Baba Asabe ta hana su Lawisa zuwa boko. Islamiyya ma suka daina zuwa. Shi ma kuma akan dukan ne dai. Akan ba sa bayar da hadda kullum. Shi yasa su ma suka musu duka, nan ma Baba Asabe ta hana su zuwa. Ta ce ba za a dinga dukar mata ya'ya ba, gara ta kasa musu abinci suna siyar mata. Ko ba komai ai za ta samu kuɗi ta wannan hanya. Don babu laifi sun zama 'yan mata, tunda za su kai shekaru 15. Haka manema suka fara fito musu. To daga nan Baba Asabe ta ce za ta aurar da su tunda sun isa aure. Ga Zaliha ita ma ta fara tasowa za ta more ta. Nan fa aka shiga shirye-shiryen aurar da su Lawisa. Wata 4 aka saka. Kwanci tashi babu ya auren Allah har da lokacin biki ya zo aka ɗaura aure. Aka yi kowace gidan mijinta. Lawisa aka yi ta can jihar Kano ƙauyen Tofa. Ita kuma Bilkisu a nan ƙauyen Zaria yake. Amma ta bi mijin nata Lagos tunda a can yake neman kuɗin sa. Bayan biki gida ya rage daga Amina sai Mardiya su ne masu tasowa. Sai kuma Zaliha da kuma Nana, wacce ita ce ƙarama. Bayan shekara 2 su Amina da Mardiya suna girma, a kuma lokacin da kyan Amina da 'yar uwarta Nana yake ƙara fitowa. Don babu laifi, kamar su ɗaya da Umma duk ita suka ɗauko. Ga samari sai fito mata suke yi, amma Umma ta ce sai Amina ta yi karatu. Ga kuma samarin duk 'ya'yan masu ɗan hali ne, domin in dai ta aure su za ta ji daɗi a gidan mijinta. A cikin samarin nata da akwai wani Shamsu mai gidan motoci, wanda nashi ne shi da mahaifinsa a nan cikin Zaria. Na Baba Asabe ta da hankalinta, Gani idan Mardiya da Amina suka fita, kafin a biyo Mardiya a ce ana son ta sau ɗaya, an biyo Amina an ce ana son ta sau 10. Domin 'ya'yan duka da suka yi baƙaƙe ne, baƙin ma irin mai shunin nan. Wannan abu shi ƙara ƙuntatawa Asabe. Duk da Umma ita ba ta barin Amina ta fita zance. Amma Baba Asabe haka ta ƙudiri aniya sai ta wulaƙanta rayuwar Amina, yanda babu wanda zai ce yana son ta. Bayan shekara 3, lokacin Amina ta gama jiniyo, ita da ma Mardiya ta daina zuwa tun suna firamare. Talla Baba Asabe take ɗora mata. Ita ko Umma ta ce ‘'ya'yanta karatu za su yi, kuma Malam Auwalu ya goya mata baya tunda haka ta zaɓa. Ita ma Baba Asabe haka ta zaɓa, shi yasa ya kawo ido ya zuba musu. Tunda ya mata magana ta ce babu ruwansa, a yayinta ne. A lokacin ne kuma wannan Shamsu ya takura shi yana son Amina, yana so ya aure ta kafin ta gama makaranta. Idan ya so a gidansa sai ta ci gaba da karatun a hannunsa. Umma ta ce a'a, da dai ya jira idan ta gama sakandare ɗin, in ya so sai ya yi auren. Shamsu bai gamsu ba domin yana matuƙar son Amina. Ba zai tsaya sanya ba wani ya zo ya riga shi, tunda yana ganin yadda samari suke gosulo a ƙofar gidansu. Har iyayensa ya turo, babansa ya fara tukuwa wajen Malam Auwalu akan yana so a bashi izini. Malam Auwalu ya ce zai yi shawara, ya samu Umma ya faɗa mata. Umma ta ce da dai su yi haƙuri idan ta gama sakandare ɗin. Da Shamsu ya ji haka ya da hankalinsa akan neman mafita yadda za su yadda ya auri Amina a yanzu. Yanke shawarar ya turo mamansa ko Allah zai sa a dace. Nan fa turo mamansa ta dinga sintirin zuwa. Gani da babarsa take sintirin zuwa gidan Umma, idan kunya ya sa Umma da ƙyar ta amince. Gani haka ya saka Baba Asabe ƙudurta a ranta cewa wallahi ba za ta bari a yi wannan aure ba, sai dai ya auri Mardiya. Domin idan ya zo gun Amina idan ta ki fita, haka za ki ga Baba Asabe tana tura Mardiya ta je ko zai ce yana son ta. Amma Shamsu ko kallo ba ta isa shi. Haka suka haƙura, amma kuma ba za ta fasa tura Mardiya gun shi ba. Ta rasa ya za ta yi, neman fita kawai take yi. Ta rasa gane wani irin farin jini yayin Maimuna suke da shi, domin ko kaɗan ba ta son a ce Maimuna ta fita a komai. Kawai sai ta yanke hukuncin samun wata aminiya ta faɗa mata abin da ke damunta. Bayan aminiyar ta ta ji me ke tafe da ita, ta riƙe haɓa ta ce, dole ki miƙe tsaye, ai wallahi ko ni ce ba zan zauna ba. Akwai wani malamin zauri ba boka ba ne ba, taimako kawai yake badawa. Ni ma ina zuwa in bashi damuwata, idan kina so sai in raka ki. Baba Asabe ta ce, a'a, ba na son bin malaman nan fa, ni ba kake kai ni wajen boka. Matar ta ce, wallahi ba boka ba ne, malam ne, addu'a kawai zai yi miki. Da ƙyar Baba Asabe ta yadda don ba ta ƙaunar boka, tunda ubanta malami ne, dan dai kawai son biyan buƙatar ta ne. To wannan shine mafarin shiga Amina da Umma cikin wannan tashin hankali da suke ciki. Baba Asabe ta shirya tsaf domin zuwa wajen malamin zaure bayan ƙawarta ta kwatanta mata inda yake. A can cikin wani ƙauyen Zaria yake. Ta tambayi Malam Audu cewa za ta je dubiya, wata gidan ƙawarta ba ta da lafiya. Malam Audu bai kawo komai a ransa ba, ya amince mata. Haka Baba Asabe ta shirya tsaf ta tafi. Kwa sallama ba ta yi wa Umma ba, ta nufi tasha da ta mota da za ta kai ta wannan ƙauye. Bayan ta isa ta tarar da wasu mata a ciki da alamu su ma abin da ya kawo su kenan. Sai da ya gama da su sannan ya ce ta shigo. Bayan Baba Asabe ta shiga, ya juyo ya kalle ta sai kuma ya ce ta faɗa abin da ke tafe da ita. Babu musu ta shiga masa duk abin da ke faruwa da kuma abin da take so a yi mata. Malamin zaure ya duba dubansa ya dago ya kalli Baba Asabe ya ce, za mu iya raba shi da yarinyar, amma ba zai yi auri yarki ba, domin taurarin yarki ba su da haske. Baba Asabe ta ce, babu kuma ni inda ba za a yi auren ba ai shikenan. Malamin zaure ya ce, ki je za ki ga aiki da cikawa nan da sati 2. Baba Asabe ta gyara zama sannan ta ce, ina so a rufe min bakin malam da kuma ita uwar yar, yadda babu abin da za su iya yi a kai, sannan a mallake min shi sai abin da na ce za a yi. Malamin zaure ya ce, shi ma an gama. Baba Asabe ta ce, nawa ne kuɗin aikin? Ya ce ki ba da yadda ya samu. Jiki na raba ta kwance haɓar zaninta ta ciro duka kuɗin da ta taho da su ta zube a gabansa. Iya na mota kawai ta bari. Malamin zaure ya ce za ta iya tafiya. Ta fito ranta fes ta wuce ta sha direct ta shiga wata mota za ta kai ta Zaria. Tana shiga motar su biyu ne mata kawai a ciki. Ɗayan ma Bayarabiya ce, ita ce Bahaushiya kawai. Duk sauran kuma maza ne, su mazan suna gaban su, su ne a baya, sai mutum ɗaya a gefen su. Biyun waɗanda ke gaban su Baba Asabe su ne suke magana, wacce ta ɗauki hankalin Baba Asabe, tunda su ma Hausawa ne. Ta kashe kunne tana sauraron su. Ɗaya ne yake yi wa ɗaya magana da cewa, ni fa wallahi aure nake so na yi, amma har yau ban samu wacce ta min ba. Sai ɗaya wanda ke sauraron wanda ke magana ya kalle shi ya murmushi sai kuma ya ce, duk 'yan matan garinmu da na gidanku, amma ka ce kana neman matar aure? Wanda ya magana ya ce, wallahi duk babu wacce ta min har yanzu. Ga kawu ya takura min, wai dole a shekarar nan in nemi matar aure? In ba haka ba, ya aura min ƴar ƙanwarsa Zakiya? Ni ko ban taɓa son wannan ƙwailar yarinyar ba. Wanda ke sauraron sa mai suna Ɗahir ya yi dariya ya ce, au, ƙwaila ce ma? Wanda ke magana mai suna Kabiru ya ce, eh mana. Sai kuma ya ci gaba da faɗin, kuma ka san ba 'yan matan yi min ne ba su yi ba, kawai ina da wani dalili ne. Na fi so in samu wacce bata san ni ba, ban san ta ba. Kai ni fa ba zan ma yi auren soyayya ba, kawai auren cika wani burina nake so na yi.
Ɗayar da ke sauraron su ya ce, "Allah ya haɗa ka da wacce kake ra'ayi, Kabiru." Ya ƙare magana yana dariya. Wanda aka kira da Kabiru ya murmushi ya ce, "Ko ban san ta ba, inda aka bani ita zan karɓa." Ɗayar ya ce, "Wani irin dalili ne haka?" Kabiru ya murmushin gefen baki ya ce, "Saboda sana'ata kawai nake so na aure, ba dan wani abu ba." Ɗahir ya ce, "Allah ya sa to." Kabiru ya amsa da amin a saman labbansa. Baba Asabe tana jin duk wani maganganun nasu. Haka kawai ta ji wani abu ya ɗarsu a ranta. Za kuma ta gwada ta ga ko Allah zai sa a dace. Tana jin su suna ta hira zancen da suke yi. Allah Allah kawai take ta ga sun sauka. Baya kamar mintuna 15 suka iso cikin Zaria. Suka biyar da suke zance a mota suka ce su a hanya za su sauka. Ba sai an shigar da su tasha ba. Babu musu direba ya sauke su a bakin hanya. Ganin haka yasa Baba Asabe ta ce ita ma anan za ta sauka saboda kar su ɓace mata. Domin akwai magana da take so su yi. Har sun juya sun fara tafiya sun ɗauki wata hanya. Suna cikin tafiya kawai sai ganin Baba Asabe suka yi a gaban su tana ɗan haki. Alamun sauri ta taro su. Ta washe masa baki tana, "Sannun ku da 'yan samari." Ɗaya ne ya amsa mata shi ma da murmushi. Amma shi Kabiru je da kansa ma yayi. Ta kalli Kabiru ta ce, "Ɗazu na kana magana kana son ka yi aure ko? Amma baka samu wacce kake so ɗin ba." Ta gyara tsayuwarta ta ce, "Akwai ‘'yata, zan baka aurenta idan har kana son ta." Sai a lokacin Kabiru ya juyo kalle ta jin abin da ta faɗa. Babu Asabe ita ma kallon nasa kawai take yi. Ai sai yanzu ta ƙare masa kallo. Wannan da ganin shi baya ji. Ba ta tantama ma yana shaye-shaye ko kuma busa sigari. Domin kana kallon idanuwansa da bakinsa zaka gane haka. Da alamu faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Za ta so wannan wulaƙantaccen mutumin shine zai auri Amina. Kai ƙashi. Amma dai Baba Asabe bai kyauta ba. Ko da yake kin ma kin haifa inda 'ya'ya mata ne. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda ta kaya. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.